Mun karanta saƙon Allah Maɗaukaki ga Maryam jatumar Annabi Isa alaihi salam a suratu Ali Imran. إذ قالت الملائكة يا مريم إن الله يبشرك بكلمة منه. Lokacin da mala'iku suke cewa Maryam gyatumar Annabi Isa, Allah yana miki albishir bi kalimatin min husmuhu al-masihu Isa ibn Maryam, wata kalma daga wajensa Allah maɗaukaki zai yi halitta da wannan kalma a jikinki, sunansa Almasihu Isa ibn Maryam, wajihan fi dunya wal akhirah, mai daraja ne a nan duniya da lahira, wa min al-muqarrabin, kuma yana cikin makusantan Allah. Wa yukallimu an-nasa fil mahdi wa kahlan, kuma zai yi magana ga mutane a hali na jinjiri da kuma hali na dottijo. Wa min as-salihin, Annabi Isa yana cikin mutanen ƙwarai. Qalat, sai Maryam tace, an rabbi anna yakunu li walad, ya Allah, ta ya za a yi in samu ɗa, walam yamsasni basharun, alhali wani namiji bai shafe ni ba? Qala kazalika Allah, ya ce haka nan dai al'amarin Allah yake, ya khluqu ma yasha, Allah yana halittar abin da ya nufi. Idza qada amran fa inna ma yaqulu lahu kun fayakun. Idan Allah ya yi nufin halittar wani abu, sai ya ce masa kasance, sai abin ya kasance. Allah Tabaraka wa ta'ala ya siffanta Annabi Isa alaihi salam da waɗannan siffofi waɗanda suke nuna darajarsa a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. To sai kuma ya ce wa yu'allimuhu alkitaba wal hikma, karanta mana.
ويعلمه الكتاب والحكمة والتوراة والإنجيل.
Allah ya ce wa yu'allimuhu alkitaba wal hikma. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce Allah zai sanar da shi rubutu da kuma hikima. Wa Taurat wal injil, kuma Allah zai karantar da shi ilimin at-taura da ilimin al-injil. Allah subhanahu wa ta'ala ya kira Annabi Isa alaihi salam da wasu siffofi waɗanda suke nuna darajarsa a wajen shi. Daga cikin waɗannan siffofi, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa yu'allimuhu al-kitaba wal hikma, Allah zai karantar da shi rubutu da hikima. Wanda in ka duba tafsirin Ibn Kasir, tafsirul Qur'an al-Azim, mujallal na farko, shafi 485, wato inda ke fassara wannan aya, Ibn Kasir ya ce az-zahiru anna al-murad bil kitabi ha huna al-kitaba. Abinda ake nufi da cewa Allah zai sanar da shi littafi, ana nufin Allah zai sanar da shi rubutu. Annabi Isa alaihi salam zai iya rubutu ba tare da ya koya gaban wani malami ba. Wannan ita ce khususiyya wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya keɓanta Annabi Isa alaihi salam da ita. Don haka a Tahir ibn Ashur cikin tafsirinsa yana fassara wannan aya ta suratu Ali Imran da kuma wata aya ta suratu Maryam mai kamar haka. Yace alkitab, Allah zai sanar da Annabi Isa alkitab, ma'anarsa ash-shari'a allati min sha'niha an tuktab. Allah zai sanar da Annabi Isa shari'a, wanda dama ita shari'a siffanta kenan a rubuta ta, da Allah ya qa'a fiha taghyirun. To Allah maɗaukaki zai ba mu Annabi Isa alaihi salam ilimin rubutu ba tare da ya koya gaban wani ba. Fa itlaqul kitab ala shari'ati Isa ka itlaqil kitab ala al-Qur'an. Allah Tabaraka wa ta'ala ya kira shari'ar Annabi Isa da cewa alkitab, yu'allimuhu alkitaba bi ma'ana yu'allimuhu shari'a. Allah zai sanar da Annabi Isa ilimin yanda zai iya rubuta shari'arsa, wato yana kamar ilimin Alqur'ani a zamanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Inji wannan malami yana fassara ita wannan aya cikin At-Tahrir wa Tanwir, littafin tafsirin sa Ibn Ashur, mujalladi na 8, shafin 470. To duk da cewa akasarin malaman tafsiri Wannan aya haka suke fassara ta, yu'allimuhu alkitaba wal hikma. Allah zai sanar da Annabi Isa rubutu da hikima. Amma akwai malamai da suke cewa ma'anar wannan magana ta Allah Tabaraka wa ta'ala ita ce Allah zai karantar da Annabi Isa alaihi salam alqur'ani da sunnar Annabi Muhammad. Wa yu'allimuhu alkitaba wal hikma, wato abin nufi Allah zai sanar da Annabi Isa ilimin alqur'ani, zai sanar da Annabi Isa alaihi salam sunnar Annabi Muhammad, zai sanar da Annabi Isa alaihi salam ilimin at-taura wal injil da kuma ilimin Linjila. Kaga kenan ya samu ilimin littafai guda uku ɗin nan. Allah zai ba mu Annabi Isa ilimin alqur'ani da ilimin at-taura da kuma ilimin injil ba tare da ya koya a gaban wani malami ba. Wannan fassara ta samu fahimtar magabata ƙwarai. Akwai waɗanda suke cewa abin da Allah yake nufi da yu'allimuhu alkitaba wal hikma, Allah zai sanar da Annabi Isa alqur'ani da hadisan Annabi Muhammad. فمن المعلوم أن عيسى عليه السلام سيحكم في آخر الزمان بالكتاب والسنة. Abu ne wanda yake sananne, a ƙarshen zamani Allah zai turo Annabi Isa alaihi salam, zai taho duniya, kuma zai taho ne cikin musulmai. Akan haka al-Imam Sa'alibi mai rasuwa hijira na da shekara 961, a tafsirinsa da ake kira Al-Jawahirul Hisan fi tafsirul Qur'an, bin nufi lokacin da Annabi Isa zai sauko duniyar nan a ƙarshen zamani, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mana bayani da taho ne cikin musulmai. Idan ko zai zo cikin musulmai, tunda zai taho a matsayinsa na dattijo, inda Allah ya ce wa yukallimu nasa fil mahdi wa kahlan, zai sauko ne a matsayin dattijo. A lokacin da zai taho ɗin nan, shin zai tafi gaban malamai ne ya zauna ya karanta alqur'ani kafin ya fahimci shari'ar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam? Zai karanta sunnar Manzon Allah kafin ya fahimci shari'a? Shekara nawa zai yi kafin ya samu wannan ilimi? Shine sai Allah ya masa wannan guzuri tun kafin ma ya zo. Wa yu'allimuhu alkitaba wal hikma wat tawrata wal injil. Zai sauko duniya tuni akwai ilimin alqur'ani a kansa, akwai ilimin sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a kansa. Don haka babu wani malami a duniya wanda zai ja da shi wajen ilimi, ba zai yi karatu ba. Dan wannan shi yake gwada maka cewa khususiyya ce ta Annabi Isa alaihi salam. Ashe ya cancanta a saka wannan magana cikin alqur'ani yanda mu musulmai za mu karanta don mu gane kimar Annabi Isa a wajen Allah. Wannan dalili yasa Allah ya saka shi cikin suratu Ali Imran, wa yu'allimuhu alkitaba wal hikma. Allah ya karantar da Annabi Isa da tafai uku ɗin nan manya na duniya. Yana da ilimin alqur'ani, yana da ilimin at-taura, yana da kuma ilimin al-injil. A wancan zamani ana haihuwarsa yana jinjiri ya tashi da iliminsa. A ƙarshen zamani zai sauko duniya a lokacin yana tare da guzurin iliminsa, don haka bayi da buƙatar zama gaban wani ɗan adam ya yi karatu. Allah ya samu gani. Malamai sun yi maganganu game da saukowar Annabi Isa alaihi salam a ƙarshen zamani ɗin nan, tun da lokacin da Annabi Isa zai sauko, zai taho ne wato ya tarar da wani aiki mai girma a gabansa, aikin da'awa, aikin wa'azi. Aikin da'awa ba a yin sa da jahilci. Wannan dalili yasa Allah ya bashi wannan guzuri na ilimi kafin ma ya sauko duniyar nan. Mecece hikimar dawowar Annabi Isa? Malamai sun yi bayanai daban-daban, wanda akan haka Ibn Hajar al-Asqalani cikin Fathul Bari mujallad na 6 shafin 493 ya ƙirga dalilai waɗanda malamai suka ba da a iya fahimtar su, waɗanda suka sa Allah Tabaraka wa ta'ala ya sake dawo da Annabi Isa alaihi salam wannan duniya bayan ya yi zamaninsa shekaru 500 da ‘yan kai kafin zuwan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi wasallam. Na farko, malamai suna cewa arradu ala Yahudi fi za'mihim annahum qataluhu. Dalilin da yasa Allah zai dawo da Annabi Isa duniya, A ƙarshen zamani, saboda ya zamanto martani ga Yahudawa waɗanda suke ganin cewa sun kashe Annabi Isa alaihi salam. Fa bayyana ta'ala kasbahum, don haka Allah zai bayyana musu ƙaryarsu. Wa annahu alladhi yaqtuluhum, Allah zai tabbatar musu ba su samu damar kashe Annabi Isa ba, amma fa Annabi Isa shi zai samu damar ya kansu. Don haka Annabi Isa in ya taho a ƙarshen zamani yana tare da al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam suna yaƙan Yahudawa, saboda Annabi Isa babban abokin faɗansa shine Ad-Dajjal. Shi kuwa Ad-Dajjal daga cikin sojojinsa babu fitattu ƙwararru kamar Yahudu. Wato Yahudawa su ne ainihin dakarun Dujal. Saboda haka Annabi Isa alaihi salam ya dawo duniya zai ci gaba da faɗa da Yahudawa wanda dama can aka fara tun a wancan zamani. Wanda ita ce hikimar dawowarsa duniya. Wannan fahimta ta farko kenan, fahimtar da malamai suke badawa akan dalilin dawowar Annabi Isa alaihi salam wannan duniya. Na biyu, akwai masu cewa nuzuluhu lidunuwi ajalihi liyudfan fil ardi. Dalilin da yasa Allah maɗaukaki ya hukunta Annabi Isa zai dawo duniya saboda ka'ida ce, dan adam an halicce shi da ƙasa, kuma ɗan adam ɗin nan sai jikinsa ya koma ƙasa, sannan ɗan adam ɗin nan Allah ya sake ta da shi da ƙasa a ranar alƙiyama. Annabi Isa alaihi salam in aka bar shi ya tafi sama, kaga kenan bai samu wato cika waɗannan matakai guda uku ɗin da Allah ya shar'anta ga halittunsa ba. Don haka Allah ya hukunta Annabi Isa sai ya dawo li yudfana fil ardi, ya mutu a binne shi a ƙasa ɗin nan saboda wancan alkawari na Allah Tabaraka wa ta'ala. Id laysa li makhluqin min at-turab an yamutu fi ghayriha. In dai da ƙasa aka halicce ka, to bai yiwuwa ka mutu a ko ina sai ka dawo ƙasa. Wannan ita ce ka'ida, dalilin da yasa Allah ya ce Annabi Isa zai dawo. Wannan ita ce hujja ta biyu. Na uku, wasu malamai suna cewa annahu da Allah, shi kansa Annabi Isa ne ya roki Allah. Daga cikin masu fahimtar nan akwai al-Imam Malik bin Anas, Allah ya ji gan shi. Al-Imam Malik yana ba da labarin cewa Annabi Isa alaihi salam, Allah Tabaraka wa ta'ala ya nuna masa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, domin shine annabin ƙarshe. Daga Annabi Isa sai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Annabi Isa shine annabin ƙarshe wa banu Isra'il. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shine annabin ƙarshe wa duniya kam. To Annabi Isa alaihi salam ya roki Allah, ka nuna min annabin ƙarshe da zai zo. Sai aka nuna masa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kamar yadda Annabi Muhammad din aka nuna masa Annabi Isa. A har ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya limance su, wanda hadisai sun inganta akan haka. Annabawa sun taru, manzon Allah ya zama limamin su. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya siffanta Annabi Isa yanda da a ce yau zai sauko, kana kallon sa ka ɗauko hadisan manzon Allah zaka ce gashi shine. Wallahi manzon Allah ya siffanta shi tsaf cikin hadisai ingantattu. To shi ma haka ya buƙaci Allah ya nuna masa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Aka nuna masa manzon Allah wa ummatahu. Sai ya sha'awar to yana so ya ga al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai aka nuna masa al'ummar manzon Allah. Dama can ya gani cikin littafinsa yadda Allah maɗaukaki ya ce Muhammadur Rasulullah.
محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ الكفار. وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya nuna wa Annabi Isa alaihi salam siffar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam da kuma siffar al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Siffar Annabi sallallahu alaihi wa sallam da ta al'ummarsa tana cikin at-Taura, tana cikin al-Injil, yadda Allah ya bayyana mana cikin Al-Qur'ani. To Annabi Isa ya karanta at-Taura, Allah ya bashi ilimin at-Taura, Allah ya bashi ilimin al-Injil. Ya karanta ya tarar da yadda siffar Annabi sallallahu alaihi wasallam da al'ummarsa suke. Wannan abin ya ba mu Annabi Isa alaihi salam sha'awa, ya tabbatar ba a taɓa samun annabi kamar Annabi Muhammad ba, ba a taɓa samun al'ummar annabi irin al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba. Shine sai ya daga hannu ya ce, ya Allah, ina roƙonka ka sa ni cikin al'ummar Annabi Muhammad. Shi da kansa ya roƙi Allah ya tashi cikin al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fastajaba Allah du'a. Shi ko Allah sai ya amshi addu'ar Annabi Isa. Wa abqahu hatta yunzila fi akhir az-zaman mujaddadan li amr al-islam. Allah maɗaukaki ya bar Annabi Isa alaihi salam bai amshi ransa ba har sai ya sauko ƙarshen zamani saboda ci gaba da jaddada da'awar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Fa yuwafaq khuruj ad-dajjal fa yaqtuluhu, sai ya dace lokacin dujal kuma ya taho, sai Annabi Isa alaihi salam ya samu ribar kashe shi. Shine wanda zai hallaka dujal. Kaga kenan Annabi Isa Allah maɗaukaki ya amshi addu'arsa alaihi salam, gashi kuma shine wanda ya samu daraja na hallaka dujal, wanda shine babban wato makiyin musulmi wanda za a yi na ƙarshe kafin tashin duniya. Don haka malamai suna da fahimtar cewa dalilin da ya sa Allah ya sauko da Annabi Isa alaihi salam a ƙarshen zamani shi ne saboda waccan addu'a da yayi yake roƙon Allah ya sanya shi cikin al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. A na huɗu, akwai malaman da suke cewa takzibuhu li kulli man idda'a ilahiyyatihi. Abin da yasa Annabi Isa zai sauko a ƙarshen zamani, zai taho ne saboda ya ƙaryata duk mutumin da ya ce shi annabin Allah ne, zai ƙaryata shi da bakinsa. Kuma cikin ikon Allah, lokacin da Annabi Isa zai sauko a duniya, kamar yadda musulmi zai yarda Annabi Isa ne, wallahi haka Kirista shi ma zai yarda wannan Annabi Isa ne. Wato in ya tashi zuwa ba za a samu jayayya a kansa ba, bare har a ce wannan annabin ƙarya ne, Annabi Isa na asali bai zo ba. In Annabi Isa ya sauko kowa ya sani. Don haka lazim lokacin da zai taho, zai taho ne saboda ƙaryata waɗanda suke da'awar annabcinsa, kamar yadda Allah ya ba da labari cikin suratul Nisa'i aya ta 171, ya ahlal kitabi la taghlu fi dinikum.
يا أهل الكتاب لا تغلوا في دينكم ولا تقولوا على الله إلا الحق. إنما المسيح عيسى ابن مريم رسول الله وكلمته ألقاها إلى مريم وروح منه، فآمنوا بالله ورسله ولا تقولوا ثلاثة، انتهوا خيرا لكم، إنما الله إله واحد، سبحانه أن يكون له ولد، له ما في السماوات وما في الأرض، وكفى بالله وكيلا.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ya ahlal kitabi, ya ku masu littafi, la taglu fi dinikum, kada ku zurfafa cikin addininku. Allah yana kiran su ya ku masu littafi saboda kullum suna makala littafin nasu a hammata, suna da'awar littafi ne daga Allah amma ba su aiki da shi. Shine aka ce ya ku masu littafi, suna riƙe da littafi amma ba aiki. La taglu fi dinikum, kar ku zurfafa cikin addinin ku, la taqulu ala allahi illa al-haqqa, kuma kar ku faɗi wata magana ga Allah sai fa gaskiya.
In za ku faɗi magana game da Allah, ku tabbata gaskiya kawai kuke faɗa. Innamal masihu Isa ibn Maryam rasulullah. Abin sani kawai Almasihu Isa dan Maryam manzo ne na Allah, shikenan. Wa kalimatuhu alqaha ila Maryam, kalmar Allah aka jefa wa Maryam, wa ruhun minhu, ruhu na Allah Tabaraka wa ta'ala. Fa aminu billahi wa rasulihi, don haka ku yi imani da Allah da manzanninsa. Wala taqulu salasa, kar ku dinga cewa Allah ukun uku, wato ɗayan uku. Annabi Isa yana cikin alloli guda uku. In tahu, ku hanu, khairan lakum, shi yafi muku alkhairi. Innama Allahu ilahun wahid. Allah kawai abin bauta guda ɗaya ne. Subhanahu, tsarki ya tabbata gare shi. An yakuna lahu waladun, a ce yana da ɗa. Samun ɗa karama ce, ɗaukaka ce ga ɗan adam, na ƙasa ce kuma ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Lahu ma fi samawati wa ma fil ardi, abin da ke cikin samai da ƙasa tun na Allah ne, ba sai ya buƙaci ɗa ba. Komai ka gani cikin samai da ƙasa nashi ne. Wa kafa billahi wakila, Allah ya isa wakili kan al'amura na halittunsa. Bayan Ibnu Hajar ya ƙirga waɗannan dalilai kamar guda biyar waɗanda malamai suke bayarwa akan abin da zai sa Annabi Isa alaihi salam ya dawo ƙarshen zamani, sai Ibnu Hajar al-Asqalani cikin Fathul Bari a mujalladi na 6 shafin 493 kenan, inda yake sharhan hadisin dawowar Annabi Isa alaihi salam. Ibn Hajar ya ce mafi dacewa daga cikin waɗannan nau'ukan fahimta guda biyar dalilan saukar Annabi Isa alaihi salam a ƙarshen zamani shine dalili na farko. Wato abin nufi, me zai sa Annabi Isa ya dawo duniya? Annabi Isa alaihi salam zai dawo duniyan nan ne saboda martani ga Yahudawa cewa sun kashe shi, zai tabbatar musu ba su kashe shi ba, yana nan yadda Allah madaukake faɗa cikin Alƙur'ani. Fa bayyana ta'ala kadhbahum, Allah ya bayyana karyarsu. Wannan magana tana cikin Fathul Bari, kuma in ka duba littafin Ashraqus Sa'a na wani malami da ake kiransa Yusuf Alwabil, daga cikin littafai masu bayanin alamomin tashin kiyama, hakika wannan littafi ana cewa shine mafi inganci ko kuwa yana cikin mafi inganci. Shafi na 355 ya kawo fahimtar malamai daban-daban akan dalilin da zai sa Annabi Isa alaihi salam ya sake dawowa, tunda ba a taɓa samun wani annabin Allah wanda bayan ya tafi ya dawo ba. To shi Annabi Isa zai dawo, dalilinsa saboda tabbatar da abin da Allah Maɗaukaki ya faɗa cikin Alkur'ani. Haka wani littafi da ake kiransa Almasihu Ya'udu ila al-Ardi Thaniyatan, littafin Dr. Muhammad Mahmud Addik, shafi na 171 har zuwa shafi na 173, yana ta bayani akan wannan matsala. Babu shakka Annabi Isa alaihi salam zai dawo. Wannan aqida ce ta Ahlus sunna. Babu waɗanda suka saba ma wannan fahimta illa wato waɗanda ake ce mu Mu'tazila ko masu aqida ta Aljahmiyya, waɗanda malaman sunna suke gani yan bid'a ne. Amma dukkan wani malami wanda ke da alaka da sunna a tsawon tarihi ya tabbatar da cewa zuwan Annabi Isa alaihi salam aqida ce tabbatacciya ta sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Idan Annabi Isa alaihi salam ya sauko, zai samu shekara 7. Wannan yana cikin hadisin Abdullah bin Umar wanda al-Imam Muslim ya rawaito. Hadisin yana da tsawo, fi hadisin tawil fi kitab al-fitan wa asharat as-sa'a. Ka duba Sahihu Muslim, kitab al-fitan, asharat as-sa'a, hadisi na 2940. Hadisin Abdullah bin Umar yana da tsawo, yana bayanin alamomin tashin kiyama. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan Annabi Isa alaihi salam ya sauko, zai samu shekaru 7 kafin ya mutu. Akwai nassoshin hadisai da dama daban-daban waɗanda ke bayanin shekarun da Annabi Isa alaihi salam zai yi a duniya bayan ya dawo. Misali, akwai riwaya ta al-Imam Abu Dawud, hadisi na 4324, yana cikin al-Musnad da kuma al-Musannaf na Ibn Abi Shayba bi sanadin sahihin an Abi Huraira anna Nabiy sallallahu alaihi wasallam qala, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: laysa baini wa bainahu nabiyyun, Babu annabi da ke tsakanina da shi, wato ya'ani Isa alaihi salam. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana nufin annabi Isa, ba a samu wani annabi tsakaninsa da shi ba. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa innahu nazilun, kuma kun ga Isa nan tabbas zai sauko, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa yuqatilu an-nasa ala al-islam, zai yaƙi mutane saboda addinin nan na musulunci. Wato zai samu damar shiga yaƙi da mutanen da ba su rungumi addinin musulunci ba. Fa yaduqqu saliba, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce zai kwankwasa cross, wato zai karya shi. Wa yaqtulu al-khinzir, zai kashe aladu. Wa yada'u jizya, annabi Isa alaihi salam a zamanin sa ba za a yi amfani da jizya ba. Jizya ita ce tara da ake ma Ahlul kitabi idan an kai yaƙi ƙasar su, wato da Kirista da Bayahudi. Addinin musulunci ya ba da damar a ba su su yi addininsu ba tare da an yaƙe su ba. Amma kafiri wanda ba shi da littafi daga sama, shi wannan mutumi babu zaɓi ta aljizya, ya ƙasa ake, ko dai ya musulunta ko dai a ta gwamza yaƙi. Na'am, akwai matsaloli da aka samu bayani na malamai akan cewa hatta waɗanda ba a ba su littafin ba su ma ana iya karɓan jizya kansu, illa dai matsala ce wadda babu shakka tana buƙatar bayani. Abinda malaman sunna suka daidaito a kai shine Ahlul kitabi kamar Kirista da Yahudu, idan aka kai yaƙi ƙasarsu, sai suka ce su za su riƙe addininsu na Kiristaniti, amma sun yadda za su zauna ƙarƙashin mulkin musulunci. Waɗanda su ake kira ahlul zimma. To babu laifi, za a yadda su zauna ƙarƙashin daula ta musulunci kuma suna addinin su na Kiristaniti ko Yahudanci, sai su dinga ba da abin da ake ce ma aljizya. To shi annabi Isa alaihi salam in ya sauko zai ce babu batun aljizya, ko dai mutum ya musulunta ko a yi ta gwabza yaƙi alaihi salam. Wa yuhliku Allahu fi zamanihi al-milal kullaha. Manzon Allah yake a zamanin annabi Isa Allah zai hallaka dukkan milla illa al-islam, sai dai addinin musulunci kadai. Dukkan wata milla a duniya Allah zai kauda ita. In an ce milla ana nufin tafarki wanda aka riƙe a matsayin addinin Allah, za a rasa shi a duniya kaf in banda addinin musulunci. Wa yuhlikul masih ad-dajjal, annabi Isa alaihi salam zai hallaka al-masih ad-dajjal. Bayan ya hallaka al-masih ad-dajjal, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa yamkutu fil ardi 40 sanatan, zai zauna cikin duniya nan shekara 40, summa yutawaffa, sannan ya rasu, fa yusalla alaihi almuslimuna, musulmai su yi masa sallah. Wannan hadisin ya inganta daga bakin annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, yana cikin sahihu sunan Abi Dawud, yana cikin riwaya ta al-Imam Abu Dawud, hadisi na 4324, da kuma sunan Ibn Majah hadisi na 478. Haka nan al-Imam Ahmad cikin al-Musnad, yadda muka yi bayani, ya ruwaito hadisin. Akwai wani lafazi wanda annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa yad'u an-nasa ila al-islam. Annabi Isa alaihi salam idan ya taho zai ta kiran mutane ne zuwa ga addinin musulunci. Fa yuhliku Allahu fi zamanihi al-milal kullaha illa al-islam. A zamanin annabi Isa Allah zai hallaka dukkan wani addini, babu addinin da zai saura a duniya sai dai kawai addinin musulunci. Wa yuhliku Allahu fi zamanihi al-masih ad-dajjal. A zamanin annabi Isa alaihi salam Allah zai hallaka dujjal. Wa taqa'u al-amanatu 'ala al-ardi. A wannan zamani Allah Tabaraka wa ta'ala zai saukar da amana a nan duniya, wanda shi ne fassara waje alani mubarakan aina ma kuntu. Annabi Isa alaihi salam ya ce Allah ya sanya ni mutum ne mai albarka duk inda nake. Saboda haka a zamanin sa amana za ta sauko duniya hatta tarta al-usudu ma'al ibil. Manzon Allah yake saboda ƙarfin amana a duniya zaka ga raƙumai suna kiwo tare da garken zaku wuri guda. Zaki na kiwo, raƙumi na kiwo, ba wanda ya kula wani. Wanne maru ma albakari, zaka ga shanu na kiwo tare da garken damisa, duk dai kuma ana kiwo ana cuɗanye, ba wanda ya kula da wani bare wani ya cutar da wani. Wadda ma alganami, ga kuraye ga awakai. Wa yal'abu sibyan bil hayati, Maciji kuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya abin wasan yara ne a zamanin Annabi Isa, la tadurruhum, maciji bai saran yara. Fa yamkusu 40 sanatan, zai tabbata shekara 40, sun mai tawaffa, sannan ya rasu. Wa yusalla alaihi muslimuna, wa yusalli alaihi muslimuna, musulmai su masa sallah. Akwai riwaya ta al-Imam Muslim, hadisi na 2252. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wallazi nafsi biyadihi, ina rantsuwa da wanda rayuwa ta ke hannunsa, la yuhillanna ibn Maryam bi fajr rawha hajjan aw mu'tamiran aw la yasniyannahuma. Manzon Allah ya ce ina muku rantsuwa da wanda rayuwa ta take hannunsa, Annabi Isa dan Maryam ɗin nan ba zai bar duniya ba sai an waye gari shi ma ya tafi aikin haji. Da shi za a yi aikin haji ko dai umara, ko kuwa ma ya haɗa su su biyun gaba ɗaya ya tafi yayi ya sauke farilla. Wanda hadisi yana cikin littafin al-Imam Ahmad da Ibn Abi Shayba wa Ibn Abbas Asakir wa Abu Ya'la, riwaya ta Aisha, Allah shi kara mata yarda, tace yanzulu Isa ibn Maryam, Annabi Isa zai sauko, fa yaqtulu ad-Dajjal, ya kashe Dujal, thumma yamkusu Isa fil ardi 40 sanatan imaman adilan hakiman muqsita. Zai shekara 40 a duniya yana shugabanci mai adalci bayan ya zama dalilin hallaka Dujal, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin hadisin na Aisha. Kaga kenan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suna da dama waɗanda suka rawaito wannan hadisi. Akwai wata riwaya har ilau da na al-Imam Ahmad cikin Kitabuz Zuhdi, hadisin Abu Huraira radiyallahu anhu, qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya ce yalbisu Isa ibn Maryam 40 sana, Annabi Isa zai tabbata cikin duniyar nan shekara 40, yaqu hatta law yaqulu lil baqa siri asalan lasal. Saboda tsananin Nana Aisha ta tambayi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ta ce ya Rasulullah, a lokacin mutuwa ta idan yayi, ina neman izininka a binne ni a gefen kabarinka. Wai Aisha ta taɓa tambayar manzon Allah wannan izini. In ashan ba'dahu, idan Allah ya bata tsawon rai har ya zama to Annabi sallallahu alaihi wasallam ya riga ta rasuwa, to tana roƙon Annabi sallallahu alaihi wasallam an tudfana ila janibihi, manzon Allah ya bata dama a binne ta a gefen kabarin manzon Allah. Fa qala laha, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma Aisha, wa anna laki bizalika, wa ne ke ki samu wannan dama? Wa laysa fi zalika al-mawdi'i illa qabri wa qabri Abi Bakr wa Umar wa Isa ibn Maryam. Ai kabari guda huɗu ne, babu kuma sauran guri da ya rage da za a binne wani mutum. Daga kabari na sai kabarin Abubakar da Umar, sai kuma kabarin Annabi Isa alaihi salam, Annabi Isa bin Maryam. Don haka waɗannan mutane guda huɗu su ne za a binne a wuri guda. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce babu sauran guri da zai rage da za a binne wani mutum. Wannan ya zo cikin Akhbarul Madina. Ka duba littafin da ake cewa Akhbarul Madina, littafin da aka rubuta yana bayanin labarai game da abubuwa da suka auku a Madina birnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk da cewa hadisin an kawo shi min wajhin da'ifin an Sa'id ibn al-Musayyab, hadisin Sa'id ibn al-Musayyab wanda yana da rauni, yana cewa inna qubur salasati fi suffati baina Aisha, baiti Aisha. Akwai kaburbura guda uku, Allah shi kara masa yarda. Akwai kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallam, akwai kabarin Sayyidina Abubakar, akwai kabarin Umar. Kabari uku kenan, kabarin manzon Allah, sayyidina Abubakar da Umar. Wa hunaka mawdi'u qabrin yudfanu fihi Isa alaihi salam. A gefe akwai fili, amma wannan filin sai aka ce fili ne da aka rage ma Annabi Isa alaihi salam idan ya sako a ƙarshen zamani ya gama rayuwarsa, lokacin da ya rasu to za a binne shi ne a dai wancan wurin da ya saura. To wannan hadisin in ka zo Mizanul I'tidal na al-Imam Zahabi, mujalladi na 4 shafin 281, al-Imam Zahabi ya ce wa ruya anha fi hadithin la yathbutu. An ruwaito hadisi game da Aisha, hadisin bai tabbata ba, wato hadisin bai inganta ba, cewa annaha ta'azanat an-nabi, ta nemi izinin Annabi sallallahu alaihi wasallam in ashar ba'dahu, idan ta yi tsawon rai har Annabi sallallahu alaihi wasallam ya riga ta rasuwa,
To tana roƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an tudfana ila janibihi, lokacin da ita ta zo rasuwa ta bar wasiya a binne ta a gefen kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa qala laha, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa anna laki hadha, yaushe zaki samu wannan dama? Wa anna laki bidhalika wa laysa fi dhalika al-mawdi illa qabri wa qabri Abi Bakr wa Umar wa Isa ibn Maryam. Intaha. Ka duba at-Tabaqat al-Kubra, asalin hadisin yana cikin littafin na Ibn Sa'ad, mujalladi na 2, shafin 294. Amma babu shakka waɗannan kaburbura guda uku suna nan cikin ɗakin Aisha. An binne Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a ɗakin Nana Aisha, an binne Sayyidina Abubakar a ɗakin Nana Aisha, an binne Sayyidina Umar a ɗakin Nana Aisha. Wanda al-Imam Malik, Allah ya ji kansa, yana cewa usima baitu Aisha bisnaini, sai aka raba ɗakin Nana Aisha kashi biyu. An raba ɗakin Nana Aisha kashi biyu. Qismun kana fihi al-qabr, kashi guda nan ne kaburbura guda uku ɗin nan suke ciki. Wa qismun kana takunu fihi Aisha, ɗaya gefen wato kamar ka ce ciki da falo, sai zamanto cikin nan ne kaburbura guda uku ɗin nan suke, falon kuma a nan ne Aisha take, saboda dama can ɗakin ta ne kafin manzon Allah ya rasu. Don haka babu mai ikon cewa ki fita daga ɗakin nan saboda manzon Allah ya bar duniya. Illa kawai abin da aka yi, sai aka raba ɗakin kashi biyu. Kashi guda ya ƙunshi kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kabarin Sayyidina Abubakar da kuma kabarin Sayyidina Umar. Ɗaya gefen sai da aka yi katanga, wa bainahuma ha'itun, ya zama to akwai katanga tsakanin wancan ɗaki da wannan ɗaki. Fa kanat Aisha rubbama dakhalat haythu al-qabra fadlan, wani lokaci Aisha takan shiga inda kaburburan nan suke. Lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam kada ya ka binne da mahaifinta shine Sayyidina Abubakar. Falamma dufina Umar, amma lokacin da Sayyidina Umar ya rasu aka binne shi a ɗakin Aisha, lam tadkhulhu illa wa hiya jami'atun alaiha thiyabaha, bata sake shiga ɗakin da kabarin manzon Allah da na Sayyidina Abubakar da Umar suke ba face sai ta sanya hijabi. Amma da kafin abin da Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar, Aisha tana shiga
Na 10 shafin 498. ولهذا كانت تقول بعد أن دفن عمر، daga lokacin da aka binne Sayyidina Umar a ɗakinta, sai Aisha tana cewa lam aba thiyabi anni mundu dufina Umar fi baiti, daga yau zan sake cire hijabi tunda dai an binne Umar kuma a ɗakina. Wannan ɗaki ya zama to ba ni da sirri a cikin shi. Yana cikin Mishkatul Masabihi, mujalladi na farko, shafin 398. Akan haka Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yayi maganganu cikin Majmu'u Fatawa, mujalladi na 27, shafin 399: inna qabrahu min hin dufina lam yakun ahadun min lam yumakkin ahadun min ad-dukhul ilayhi la li ziyaratin wala li salatin wala li du'a'in wala ghairi dhalika, walakin kanat Aisha fihi. Lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rasu, aka binne shi a ɗakin Aisha. Saboda haka har Sayyidina Abubakar ya gama zamaninsa, har Sayyidina Umar ya gama zamaninsa, har Sayyidina Usman ya gama zamaninsa, waɗannan lokuta gaba ɗaya har zamanin Sayyidina Ali kaf babu ɗan adam da ke iya shiga kabarin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Me yasa? Saboda yana cikin ɗakin mata. Zaka kutsa ɗakin matar manzon Allah ne saboda kana son ka ga kabarin manzon Allah? Ba zai yiwu ba. Matarsa tana nan da rai kuma bata rasu ba sai bayan zamanin khulafa'ur rashidin ɗin nan. Sai na Abubakar ya rasu, sai na Umar, sai na Usman. Dan haka Sheikhul Islam yake cewa bayan rasuwar manzon Allah da aka binne shi a kabarin Aisha, babu mai shiga wajen da kabarin manzon Allah yake. In ma ka shiga da nufin ziyara, ko ka ce ka tafi da nufin kai wata sallah, ko ka tafi don kai wata addu'a, ba zai yiwu ba, saboda matarsa tana nan cikin ɗaki. Baka cewa wancan fito zan shiga don ziyarar kabarin manzo, ba zai taɓa yiwuwa ba, in ji Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Wa kanat nahiya min al-Qur'an al-qubur. Sannan wato ita Aisha din ya zama to Allah shi kara mata yarda tana gefen kaburburan, ba wai ainihin cikin kaburburan take ibadarta ba. Ya zama to kenan wato sai ta sa aka raba ɗakin kashi biyu, tana ɗaya gefe fi maqdamil hujra, ta gaban ɗakin, inji Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Wa kanat hiya min mu'akharatil hujra, wato kaburburan manzon Allah suna gaban ɗakin, ita kuwa Aisha inda take kwana ya zamanto yana
Ƙarshen ɗakin sai ta raba ɗakin gida biyu, ya zama to an samu katanga tsakani. Walam yakun sahaba yadkhuluna ila hunaka, sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam ba sa shiga can, domin Aisha, Allah shi kara mata yarda, ita tana ƙarshen ɗakin, wato kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana farkon ɗakin, kamar ana nufin cewa sai ka fara shiga kaburbu inda kaburburan manzon Allah yake sallallahu alaihi wasallam kafin ka isa inda ɗakin da Aisha take kwana. Sai ya gwada cewa kenan katanga ɗaya aka raba, amma akwai ƙofa. Ka duba Majmu'u Fatawa, mujalladi na 27, shafi 369 da kuma shafi 324, ya ce: fa fi hayati Aisha radiyallahu anha kana an-nasu yadkhuluna alaiha li sama'il hadith. Lokacin da Aisha take da rai, mutane sukan shigo ma Aisha su zo ɗaukan karatu wurinta saboda ɗaukan hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, walistifta'iha, kuma mutane sukan zo wajenta saboda tambaya, ana da fatawa, ga tambaya da muke da ita, sai a taho wajen ita Nana Aisha. Wa ziyaratiha min ghairi an yakuna idza dakala ahadun yashabu ila al-qabr al-mukarram. Na'am, har ma akan samu mutane da kan ziyarci Nana Aisha, amma duk da haka ba a taɓa samun sahabi wanda ya taho ziyarar sai ya ce bari in karasa wajen kabarin manzon Allah ba, babu. A zamanin, wato zamanin Aisha tana da rai, la li salatin wala li du'a'in wala ghairi zalika, bal rubbama talaba ba'd an-nas minha an turihi al-qubur fa turihi iyahunna. Akwai waɗanda kan ziyarce ta din sai su ce muna da sha'awar mu ga kaburbura guda uku ɗin nan, sai Aisha ta ce wuce ku gani, da yake ɗakin ta ne. Ana nan har dai aka kai hijira, wato na da shekara bayan kenan zamanin Sayyidina Ali, an samu kamar shekaru 57. Sannan Nana Aisha Allah maɗaukaki ya kawo ajalinta. Ka duba Al-Bidayah wa Nihaya, mujalladi na 8, shafi na 102. Kafin ta rasu ta bar wasiya, idan ta mutu a binne ta a makabartar Albaqi, ba wai a binne ta a cikin wannan ɗakin nata a gefen kabarin manzon Allah ba. Kaga kenan da a ce Aisha, Nana Aisha tana da son zuciya, wallahi da za ta bar wasiya in na mutu a binne gawana a daidai kabarin manzon Allah, kuma babu wanda ya sai hana, saboda ɗakin ta ne kuma mijinta ne Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Amma ta riga ta sani wannan wata daraja ce wadda Allah maɗaukaki ya keɓe mutum uku da ita: Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar. Don haka tace idan ta mutu a ɗauke ta a je a binne ta inda aka binne sauran matan Annabi Muhammad, domin matan manzon Allah gaba ɗayansu an binne su ne a cikin makabarta ta Albaqi, in banda matansa guda biyu waɗanda suka rasu a Makka, waɗanda aka binne su a can. Amma duka sauran matan shi a Madina suka mutu, sannan an binne su a makabarta ta Albaqi. Ka duba Albidayat wa Nihaya. Lokacin da ta rasu, ta rasu cikin watan Ramadan, ranar 17 ga watan Ramadan, malaman tarihi suka ce ran Talata. A lokacin da ta rasu, Abu Huraira, Allah shi kara masa yarda, shi ya magawanta sallah bayan an gama sallar witiri na tarawihi. Aka binne ta a makabarta ta Albaki. Waɗanda aka samu yara guda biyar waɗanda dukkan su dama ƴan uwanta ne, ‘yan uwanta ne na jini, waɗanda suka sanya suka saukar da gawanta cikin kabarinta. Abdullahi da Urwa, dukkan su ƴaƴan Zubair bin al-Awwam, ƴaƴan yatta Nana Asma'u, Allah shi kara musu yarda. Sannan ga Al-Qasim da Abdullah, waɗannan guda biyun kuma ƴaƴan Muhammad bin Abi Bakar ne. Kaga da Abdullahi da Urwa ƴaƴan yanta, da Al-Qasim da Abdullah ƴaƴan ƙaninta, sannan kuma ga Abdullahi bin Abdurrahman bin Abi Bakar ya zama to jikanta kenan. A wannan lokaci na Aisha tana da shekaru 67 a duniya, radiyallahu ta'ala anha. Don haka da aka ce wa yu'allimuhu alkitaba wal hikma, malamai sun ce abin da ake nufi a fassara na farko, Allah zai karantar da Annabi Isa alaihi salam ilimin Alqur'ani da kuma sanin sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam in ya sauko duniya. Yana da kyau mu sani kalma ta alhikima ɗin nan, malamai suna cewa ta zo sau 20 a cikin Alqur'ani, sannan ta zo cikin ayoyi guda 20 tsakanin surori 12. Tana daga cikin kalmomin da aka samu saɓanin fassara na malaman sunna.
Wato saboda ta ɗauki ma'ana daban-daban a cikin Alƙur'ani. Don haka in kalma ta alhikima ta zo, kar ka ɗauka ma'ananta guda cikin Alƙur'ani, ta samu fassara daban-daban. Malamai sun yi bayanai da dama akan yadda kalma ta alhikima takan zo cikin Alƙur'ani. Don haka kar ka ɗauke ta akan fassara guda. Kamar yadda muka fassara, wa yu'allimuhu alkitaba wal hikma wat tawrata wal injil, Allah yake zai sanar da Annabi Isa alaihi salam rubutu da alhikma. Me ake nufi da alhikma? To a nan akwai malaman da suke cewa abin da ake nufi, Allah zai sanar da Annabi Isa alaihi salam a Alqur'ani da kuma alhikma, sunnar Manzon Allah. Wanda ke da wannan fahimta akwai al-Imam Qatada da kuma al-Imam Shafi'i. Akwai wani malami da ake kiransa Abu Tahir Majduddin Muhammad bin Yaqub Ash-Shirazi Al-Fayruz Abadi, yana cikin manyan malamai da aka yi a tarihin musulunci. Ya rasu hijira na da shekara 817, shekarunsa 614 da mutuwa, Allah ya ji kanshi. Yace kalmar al-hikma, in ka duba littafin da ake kira Basairu Zawi Tamyiz fi Lata'if al-Kitab al-Aziz, mujallad nabi shafi 490, ya ce kalma ta hikima ta zo da fuskoki guda shida cikin Alqur'ani. Ta zo da fuskoki guda shida a cikin Alqur'ani ana ta fahimta. Yace na farko, kalma ta alhikima ta zo da ma'anar annabci, ta zo da ma'anar ar-risala, manzanci, kamar yadda Allah maɗaukaki ya faɗa a wannan aya da muka karanta, yu'allimuhu alkitaba wal hikma. Allah ya karanta da Annabi Isa ilimin Alqur'ani da kuma ilimin manzancin Annabi Muhammad. Ilimin manzancin Annabi Muhammad shine ilimin sunna. Wato Allah ya karanta da Annabi Isa alaihi salam Alqur'ani da kuma sunnar Manzon Allah. To kenan al-hikma tana ɗaukan ma'ana ta ar-risala, takan ɗauki ma'ana da annubuwa, kamar da Allah ya faɗa kuma a suratu Sad, yana magana akan tarihin Annabi Dawud alaihi salam, isbir ala ma yaquluna.
اصبر على ما يقولون واذكر عبدنا داود ذا الأيد إنه أواب.
Allah ya ce ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, isbir ala ma yaquluna, kai haƙuri da irin batancin da kafirai suke faɗa, a kalmomi na batanci da suke faɗa maka, kai haƙuri da shi. Wazkur abdana Dawuda, wato ka ambaci labarin da bawan mu Annabi Dawud alaihi salam, zal aidi, mai ƙarfin hali wajen tsayuwa kan gaskiya, innahu awwabun, lalle annabi ne wanda ke mai da al'amarinsa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ya ce inna sakharna al-jibal.
إنا سخرنا الجبال معه يسبحن بالعشي والإشراق.
Inna sakharna al-jibala ma'ahu, lallai mun hori duwatsu, mun hori duwatsu na duniya suna zikirin Allah Tabaraka wa ta'ala tare da Annabi Dawuda. Kaga wannan ma wata daraja ce da Allah maɗaukaki ya ba mu Annabi Dawud alaihi salam. Inna sakharna al-jibala ma'ahu, mun hore duwatsu, yusabbihna bil ashi wal ishraq. Lokacin da Annabi Dawud zai yi zikirin safi, yana zikiri da wato duwatsu. Idan zai yi zikiri da yamma, yana zikirin nan tare da duwatsu. Allah ya ce wa tayra mahshura.
والطير محشورة كل له أواب.
Wa tayra mahshuratan, ga tsuntsaye an tara su ga Annabi Dawud alaihi salam. Kullun lahu awabun, kowane da tsuntsaye da duwatsu suna komawa ga umarnin Annabi Dawud alaihi salam. Bi ma'ana Annabi Dawud ya samu daraja wadda Allah Tabaraka wa ta'ala hatta ya bashi iko na sarrafa wasu abubuwa na halittun Allah kaman duwatsu, kaman tsuntsaye. Allah yake wa shaddadna mulkahu.
وشددنا ملكه وآتيناه الحكمة وفصل الخطاب.
Allah yake wa shaddadna mulkahu, mun ƙarfafa mulkin Annabi Dawud alaihi salam. Shaddadna mulkahu wa atainahu al-hikma, sai muka bashi hikima. Me ake nufi da hikimar da aka ba mu Annabi Dawud a nan? Al-Fayruz Abadi ya ce abin da ake nufi da hikima a nan, an bashi manzanci. Wa atainahu al-hikma bi ma'ana wa atainahu an-nubuwa wa atainahu ar-risala, mun ba wa Annabi Dawuda manzanci. Wa fasl al-khitab, mun bashi kuma wato ilimi Na rabe gardama. Annabi Dawud yana da ilimi na rabe gardama, don haka nan ya zamanto abin misali ga alƙalai. Babu wata ƙara da za a kawo gabansa wadda za ta gagare shi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya masa baiwa na gane gaskiyar husuma. A suratul Baqara ma haka Allah ya ba mu labarin sa, aya ta 251, tun kafin Allah ya bashi manzanci, lokacin da ake fada da wanda ake ce majaluta, fa hazamuhum bi iznillahi.
فهزموهم بإذن الله وقتل داود جالوت
Wa ata
وآتاه الله الملك والحكمة وعلمه مما يشاء ولولا دفاع الله الناس بعضهم ببعض لفسدت الأرض ولكن الله ذو فضل على العالمين.
Haka ne, lokacin da aka yi yaƙi a zamanin Annabi Dawud, yana yaro ɗan ƙarami, bai ma samu manzanci ba, da wani kafiri da ake ce ma Jaluta. Lokacin da aka yi wannan yaƙi, Allah Maɗaukaki ya ba mu Annabi Dawud da ikon hallaka Jaluta ɗin nan. Fa hazamuhum bi iznillahi wa qatala Dawud Jaluta wa atahu Allahu al-mulka. Sai Allah ya ba mu Annabi Dawud da mulki, sai ya ce wal hikma. Me ake nufi da hikima? War risala. Allah ya ba mu Annabi Dawud da mulki da kuma manzanci, shine Allah ya bashi mulki da hikima. Wa allamahu mimma yasha, kuma Allah ya sanar da shi ilimin da ya nufi. Walau la taqullahi an-nasa ba'dahum bi ba'd, in ba dan Allah yana ɗaukan wasu mutane ya tunkuɗa wasu mutane, wato Allah ya ɗauki wasu mutane ya tunkuɗa sharrin wasu mutane, in ba dan ana haka ba, la fasadatil ardu, da kasa ta lalace. To amma Allah Tabaraka wa ta'ala cikin hikimarsa sai ya zamanto yana ɗaukan mutum ya yi maganin sharrin mutum da shi, ya zamanto mutum shi ke maganin ɗan uwansa mutum. Allah ya ɗauki ɗan adam ya yi maganin sharrin wani ɗan adam da wancan. Walakin Allah zu fadlin alal alamin. Don haka fassara ta farko, in ji al-Fayruz Abadi, in kaga al-hikma cikin Alqur'ani takan zo da ma'anar ar-risala, manzanci, kamar yadda ya zo cikin wannan aya ta suratu Ali Imran: wa yu'allimuhu al-kitaba wal hikma. Allah zai sanar da Annabi Isa alaihi salam ilimin Alqur'ani da sunnar Manzon Allah, da ita ce ilimi na shari'ar manzancin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Akwai inda ke zuwa da ma'anar Alqur'ani, alhikma ta zo da ma'anar Alqur'ani mai girma. Wuri guda ne cikin Alqur'ani, yana cikin suratul Baqara, inda Allah ke cewa yu'til hikmata man yasha.
يؤتي الحكمة من يشاء ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا.
Fairuz Abadi ya ce yu'til hikmata man yasha. Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa cikin wannan aya ta 269 ta suratul Baqara, ya ce yu'til hikmata man yasha, Allah yana ba da hikima ga wanda ya nufi. Me ake nufi da hikima a nan? Ana nufin fahimtar Alqur'ani. Allah yana ba da ilimin Alqur'ani ga wanda ya nufi. Wa man yu'tal hikma, wanda Allah ya bashi ilimin Alqur'ani, faqad utiya khairan kathira. Hakika Allah ya bashi alkhairi mai yawa. Kaga ba wai ana nufin manzanci ba ne a nan, don ba annabawa kadai suke samu ita wannan hikimar ba. Amma kaga waɗancan hikimomi da muka yi bayani a baya, hikimomi ne waɗanda ba a ba da su sai ga annabin Allah. Shi yasa aka yi misali da Annabi Isa alaihi salam, Annabi Dawud alaihi salam, saboda wancan alhikima annabci ne, wannan hikima din kuwa ilimin Alqur'ani ne. Wa ma yazakkaru illa ulul albab. Al-Fayruz Abadi ya ce na uku, alhikima takan zo cikin Alqur'ani bi ma'ana quwwatul fahmi wal fiqh fi din, ƙarfin ilimi da fahimtar addini, sai a kira shi al-hikma. Nan ma an samu kamar yadda muka ba da misali da tarihin Annabi Yahya alaihi salam, lokacin da Allah ke kiransa a suratu Maryam aya ta 12, ya ce ya Yahya khudh
يا يحيى خذ الكتاب بقوة وآتيناه الحكم صبيا.
Allah madaukake ya ce ya Yahya khudh kitaba bi quwwa, ya kai Yahya, ka amshi wannan littafin da ƙarfi, ka riƙe shi da kyau. Wa atainahu al-hukma sabiyya. Fayruz Abadi ya ce abin da Allah yake nufi da hukma a nan yana nufin fahimtar addini. Allah maɗaukaki ya ba mu Annabi Yahaya tun yana yaro dan ƙarami. Don haka a nan al-hikma ta zo da ma'anar Quwwatul fahmi, fahimta. Takan zo da ma'anar fahimta kamar yadda Allah ya faɗa a nan yana magana da Annabi Yahya alaihi salam. Yace na huɗu, kalma ta alhikima takan zo da ma'anar wa'azi. Ya kawo misali da aya ta 54 na suratul Nisa. Am yahsuduna an-nas ala ma atahum
أم يحسدون الناس على ما آتاهم الله من فضله؟ فقد آتينا آل إبراهيم الكتاب والحكمة.
wa
فقد آتينا آل إبراهيم الكتاب والحكمة وآتيناهم ملكا عظيما.
Allah ya ce am yahsuduna an-nas ala ma atahum Allah min fadli. Allah subhanahu wa ta'ala yana magana akan Yahudawa, ya ce ko suna hasada ne ga mutane saboda kyautar da Allah ya yi ma wasu, wato kyautar da Allah ya ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya bashi annabci, shine Yahudawa suke hasada. Ka duba annabawan da Allah ya fi turowa cikin banu Isra'ila suna da yawa, amma aka turo annabi guda cikin zuriyar Annabi Isma'il, su ne Larabawa, shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Duk da haka Yahudawa na hasada, me yasa annabin guda ma ba a bayar a cikin su ba? Su a ganin su dukkan wani annabin da Allah zai turo a duniya ya zama to ya fito daga banu Isra'ila kawai. Shine Allah ya ce oh, hasada ma suke wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To ba su tunawa ai Allah bai keɓe Larabawa ya musu wannan kyauta su kadai ba. Faqad ataina ala Ibrahim alkitaba, zuriyar Annabi Ibrahim mun ba su littafai wal hikma. Kaga a nan al hikma malamai suka ce al wa'd wa tazkir. Allah maɗaukaki ya musu baiwan wa'azi da tunatar da mutane. An samu annabawa ƙarƙashin zuriyar Annabi Ibrahim da yawa waɗanda suka fito ta ƙarƙashin Annabi Ishaq alaihi salam. Wa atainahum mulkan azima, mun ba su mulki mai girma tsawon zamani. Annabawa da yawa waɗanda suka fito daga ƙarƙashin zuriyar banu Isra'il. Haka nan inda Allah ke faɗa suratul An'am aya ta 89, wa wahabna lahu Ishaqa wa Yaqub.
ووهبنا له إسحاق ويعقوب كلا هدينا ونوحا هدينا من قبل ومن ذريته داود وسليمان وأيوب ويوسف وموسى وهارون وكذلك نجزي المحسنين.
Wa Zakariya.
وزكريا ويحيى وعيسى وإلياس كل من الصالحين. وإسماعيل واليسع ويونس ولوطا وكلا فضلنا على العالمين. ومن آبائهم وذرياتهم وإخوانهم واجتبيناهم وهديناهم إلى صراط مستقيم.
Zalika hudallahi
ذلك هدى الله، ذلك هدى الله يهدي به من يشاء من عباده ولو أشركوا لحبط عنهم ما كانوا يعملون.
ulaika alladhina atainahum al-kitab.
أولئك الذين آتيناهم الكتاب والحكم والنبوءة فإن يكفر بها هؤلاء فقد وكلنا بها قوما ليسوا بها بكافرين.
Allah ya ce wa wahabna lahu Ishaqa wa Yaqub. Mun yi ma Annabi Ibrahim kyauta, muka bashi da Annabi Ishaq, muka bashi Annabi Yaqub, wato Annabi Yaqub a matsayin jika ga Annabi Ibrahim alaihi salam. Kullan hadaina, kowannen su muka dora shi kan shari'a ta Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa Nuhan hadaina min qabl, to kuma ga Annabi Nuhu wanda kaka ne ga Annabi Ibrahim, ba a cewa yana cikin zuriyarsa, shi sa aka ce min qabl. Wa min zuriyatihi, in ana batun zuriyar Annabi Ibrahim waɗanda aka ba su annabci, zaka tarar da Dawuda wa Sulaimana wa Ayyuba wa Yusufa wa Musa wa Haruna. Allah ya ce wa kadhalika najzil muhsinin. Wa Zakariya wa Yahya wa Isa wa Ilyasa, ya ce kullum min as-salihin. Wa Isma'ila, wannan dane ga Annabi Ibrahim, wal Yasa wa Yunus wa Luta wa kullam faddalna 'ala al-alamin.
Waɗannan dukkan su mun fifita su akan talikai, wato Allah maɗaukaki ya zaɓe su. Shi yasa yake cewa wa min abaihim wa zurriyatihim wa ikhwanihim wattabainahum wa hadainahum ila siratin mustaqim. Zalika hudallahi yahdi bihi man yasha'u min ibadihi. Walau ashraku, duk da irin wannan gata da Allah maɗaukaki ya ma Annabi Ibrahim da zuriyarsa, da a ce dukkan su sun yi shirka sau ɗaya, la habita anhum ma kanu ya'malu. Duk abin da suka yi a duniya da ya rushe, duk da darajar da suka samu wajen Allah na annabci. Amma Allah ya tabbatar da ba su taɓa yin shirka ba, sai ya ce ulaika allazina atainahumul kitaba, waɗannan da muka ƙirga mun ba su littafi, wal hukma, Allah maɗaukaki ya ba su wato daraja ta yin wa'azi ga bayan Allah, wan nubuwa, Allah maɗaukaki ya ba su annabci. Domin in ka ɗauki al hukma ka fassara da ar-risala, kenan magana za ta zama to akwai tuka da warwara. Atainahumul kitaba war risala wan nubuwa, ar-risala wan nubuwa ba za su haɗu a wuri guda ba. Don haka al-hukma a nan baya matsayin ar-risala kamar yadda ya ɗauki matsayin ar-risala a waɗancan bayanai da suka gabata. Al-hukma sai ya ɗauki ma'anar wa'azi, domin Allah ya riga ya kawo al-kitab, ya kawo al-hukma, kamar yadda ya faɗa a suratu Ali Imran, wa yu'allimuhu al-kitaba wal hikma ulaika allazina atainahum alkitaba wal hukma, sai kuma aka maimaita wan nubuwa. Don haka wannan ya nuna cewa al hukma ya ɗauki fassara daban da annubuwa. Me fassara al hukma a nan gurin? Yana ɗaukar fassara ta al mawa'izul hasana. Mutanen da suka fi iya wa'azi a tarihin yan adam su ne annabawan Allah. Shi yasa Allah ya ce fa in yakfur biha haula'i, idan waɗannan banu Isra'ila sun kafirce ma abin da kake kira zuwa gare shi, faqad wakkalna biha qauman laysu biha bikafirin. An taɓa yin wasu waɗanda Allah Tabaraka wa ta'ala wato ya danka musu wannan amana kuma ba su kafirce ma Allah ba, kuma Allah ya wakilta amanar musulunci ga waɗanda ba za su kafirce masa ba. Allah ya sa mun gane. Wannan ita ce fassara ta biyar ma ta huɗu. Malamin ya ce na biyar, akwai kalma ta alhikima da take zuwa da ma'anar umarnin Allah da kuma halinsa. Kamar misali aya ta 125 ta suratul Nahl, ud'u ila sabili rabbika.
ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين.
Fairuz Abadi ya ce akan samu kalma ta alhikima cikin Alqur'ani da take zuwa da ma'anan ayoyin Alqur'ani da kuma wato ta wajen wa'azi, kamar yadda Allah ke gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin wannan aya ta suratul Nahl, ud'u ila sabili rabbika, kai kira zuwa ga hanyar Allah mahaliccinka, bil hikma, kai kiran nan da hikima. A nan fasarar da Fairuz Abadi yake ba ma kalmar alhikima yana nufin ayoyin Alqur'ani, wal mau'izatil hasana, da kuma kyakkyawan wa'azi. Kyakkyawan wa'azi hanya na jan hankalin mutum, kalmar da zaka yi amfani da ita wajen jan hankalin mutum, wanda shi ake cewa kyakkyawan wa'azi. Amma al-hikma, al-Fairuz Abadi ya ce ma'anarsa amfani da ayar Alqur'ani wajen yin wa'azi. Allah yana ce ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam kayi amfani da hikima, kayi amfani da ayar Alqur'ani da kyakkyawan wa'azi wajen kiran mutane. Wannan fahimta kenan ta Al-Fairuz Abadi. Yace wajadilhum billati hiya ahsan, idan za ka yi jayayya da mutane game da addini to kai jayayya da su jayayyar da tafi kyau. Ashe kenan akwai jayayya mara kyau. Jayayya mara kyau ita ce wadda ƙarshen ta an riga an sani ba zai samar da kyakkyawan natija ba, an illa iyaka kawai ana musayya. Inna rabbaka huwa a'lamu biman dalla an sabilihi. Don haka in za ka yi jayayya kai mai kyau, kar ka tsananta, don ko Allah ya fi sanin batacce, wa huwa a'lamu bil muhtadin, kuma Allah ya fi sanin shiryayyu. Wato Allah ya fi ka sanin wanda ya bace ya bar tafarkin gaskiya, kuma Allah ya fi ka sanin waɗanda ke kan shirya. Don haka Allah ya fi ka kishin wannan addini. In za ka kira mutane ka kira su da hikima da lalama yadda za su shiga addinin Allah. Sai ya ce as-sadisu, fassarar kalma ta alhikima na shida a cikin Alqur'ani, hikima takan zo da hujjatul aqli ala wufqi ahkam shari'a, ƙarfin hankali, wato kai amfani da tunaninka, ana kiransa hikima. Wanda ita ce fassara na ƙarshe, wanda babu shakka Alqur'ani ya zo da Amfani da hankali, ka yi amfani da hankalinka wajen in ma karantarwa ko wajen aikata wani aiki. Akan ce wani mai hikima ne saboda wannan mutumin yana amfani da hankalinsa. To ayar Alqur'ani ta zo da kalma ta alhikima akan wannan ma'ana. A dalilin haka Allah Tabaraka wa ta'ala yake faɗa cikin suratul Luqman: wa laqad atayna Luqman al-hikma.
ولقد آتينا لقمان الحكمة أن اشكر لله ومن يشكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن الله غني حميد.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa laqad atayna Luqman al-hikma, lalle hakika mun ba ma Luqman hikima. Mece ce hikima ake nufi? An ba shi ƙarfin hankali. Annabi Luqman, Luqmanul Hakim, mutum ne wanda ya samu hikima daga Allah Tabaraka wa ta'ala. Anishkur lillah, Allah yake ka gode ma Allah. Wa man yashkur, wanda ya godiya, fa inna ma yashkuru li nafsihi, yana godiyan nan makansa ne domin sakamakon godiyar zai dawo gare shi. Wa man kafara fa inna Allah ganiyyun hamid, wanda ya butulce Allah mawadaci ne, Allah abin yabo ne. Don haka kenan kalma ta hikima ta zo da ma'ana daban-daban cikin Alkur'ani, kuma malamai sun yi bayani akan cewa duk sa'ilin da kaga kalma ta alhikima kada ka kaddara ma'anarta guda, tilas ne ka bi bayanin da malaman sunna suka yi ta inda ake iya bambanta wannan kalma ta hikima da kuma waccan kalma ta alhikima. In ba hakan kai ba, to za ka yi kuskure wajen fassara kalma ta alhikima wajen tafsirin Alkur'ani. Ibn Kasir ya ɗauko waɗannan bayanai da dama cikin tafsirinsa inda yake fassara wato wannan aya a mujalladi na farko shafi 322, sai ya ce wa sahihu anna al-hikma kama qala al-jumhur. Mafi inganci shine abin da akasarin malamai suke fassara kalma ta al-hikima. Galibin kalma ta al-hikima da kan zo cikin Alqur'ani suna fassara ta ne wato bima la takhtassu bin nubuwa, bal hiya a'ammu minha wa a'laha an-nubuwa wa risala akhas, walakin li atba'i al-anbiya'i hazzun min al-khair ala sabil at-taba. Bima'ana kalma ta al-hikima ba a fassara ta da ar-risala, manzanci ko kuma annabci. Ana fassara ta da dukkan wata fassara wadda dai ta saba ma annabci da kuma manzanci, wanda galibin malamai zaka samu haka, saboda wanda ba annabin Allah ba ma ana iya cewa wani bai hikima ne, kuma gashi ba annabi ba ne. Don haka kenan kalma ta hikima bai kamata a takaita fassararta akan annabci ba. Ko da dai waɗanda suke bayani din sun yi bayanin hali da kalma ta alhikima take samu har ma a fassara ta da wato annabci din. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu lada abin da muka faɗa. Allah shi mana gafaran kurakure. Allahumma ighfir lana warhamna wa tajawaz an sayyi'atina warda anna wa taqabbal minna wa adkhilna aljanna wa najjina min an-nar wa aslih lana sha'nana kullahu wa la takilna ila anfusina tarfata aynin abadan. Mai tambaya ya ce mutum ne ya aje wani chemical a gidansa, sai wani ya ɗauki chemical ɗin nan ya sha, a dalilin sai ya mutu. Yana da kafara? Babu shakka zai kafara. Don mutumin da ya yi kuskure wajen ajiyan wani abu har wani ya ɗauki wannan abun ya sha, na'am, ba da gangan ba ne. Shi yasa aka ce ana kafaran kisa saboda an yi kisan a halin kuskure. Kada ba da gangan ba ne, ka aje abin amma wurin da wani ya iya ɗauka kuma ya sha, saboda haka kafara tana kanka. Wannan ya ce ina barin addu'a akan wata damuwa ta, Allah shi ya yi mana damuwa da suke tare da mu. Ina tambaya ne game da yara masu bara akan tituna, shin suna cikin waɗanda ake ba mu sadaka? To ita bara dai haramun ce, ka'idar kenan. Ka duba Mawsu'atu Manahi Shar'iyya, mujalladi na 2, shafi na 92. Bara haramun ne, illa akwai wanda larura ta hukunta yayi bara. Wannan shine abin da sunna ta karantar da mu. Ba za ka ce duk mutumin da ke bara ba shi da hujja ba. Akwai mutumin da yana da dalilin da zai sa ya bara, amma akasari an mai da ita sana'a. Don haka ita bara kanta haramun ce, amma akwai wanda larura ta hukunta mutum yayi. Illa kai in zaka ba da sadaka baka sanin gaibi. Wanda duka bawa matuƙar ka gyara zuciyarka, Allah Tabaraka wa ta'ala zai baka lada. Tunda ba mu sani ba waye wanda yake da hujja karɓaɓɓiya, waye wanda ba shi da uzuri ya mai da abin sana'a. Wannan baka iya sani, Allah ya baro kanka sani. Illa dai kawai ita kanta bara din inda hali Abinda za a daina ta da shi dacewa da karantarwar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Amma baka hana mutane, kamar yadda ake cewa baka hana mutum ya tafi masallaci ya nemi taimako wajen yan uwa, saboda abu ne wanda ya tabbata tun a zamanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kuma akwai waɗanda ke da uzuri, wato shar'antacce, wanda lalle ne suna da damar su nemi taimako kuma a taimaka musu. Shi yasa Allah ya ce lisa'ili wal mahrum. Wani ya rubuta tambaya da turanci kuma ban iya karanta shi ba. My nature of business, I don't stay at home. To tun daga nan kuma sauran duk ban gane me ya rubuta ba. Wanda ya ce ni ne na ziyarci wani ɗan uwana a wani gari domin Allah dan jaddada zumunci tsakanina da shi, to amma lokacin da zan dawo sai ya bani ₦1,000 kuma na karɓa. Shin ana ina da ladan ziyara? Ƙwarai ku. Wannan shi ake ce riba kafa. Ka sada zumunci kuma ka samu kuɗi. Wannan ya ce mutum ne ya sayi filaye don su zama kaddara, to ya zakarsu take? Za a cire ne kuɗin a kuɗin farko da aka saya ko za a cire ne a kuɗin lokacin? Wannan da yawa mutane suna samun matsala akan haka. Duk sa'ilin da zaka fitar da zakka ta wata kaddara, ba za ka kimanta farashin zakkan nan a lokacin da ka sai kaddaran ba, za ka kimanta ne a farashi na yau. Don haka in kana da land, sai ka kirawo waɗanda suka san harka na land, ga wannan fili a farashin yau, ba farashin shekara 10 da suka wuce da na saya ba, a farashin yau wannan fili zai kai nawa? Aka ce miliyan 30, to zakkar miliyan 30 za ka yi ko da ka sayi filin a ₦30 a waɗancan shekaru. Wannan ya ce a yi man addu'a Allah ya ji kan mahaifina. To Allah ya ji kansa da rahama, Allah ya gafarta ma iyayenmu baki ɗaya. Yaya zakka dangane da, okay, ya za ka ce wallahi rubutun wato yakan wahala ne wajen karantawa, wasu ba su kulawa. Za ka danganta wannan ilhama da mafarkin wani shehi cewa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya bashi wani salati a mafarki. To ina ga yana tambaya ne akan bayani da ya gabata cewa Allah yakan yi ilhama ga wasu bayinsa. Wannan babu shakka aqida ce ta Ahlus sunna. To sai ce shin cikin ilhaman nan sai mutum ya ce an masa, an bashi wani salati a mafarki, shin wanda ya saba ma sunna kenan? Na'am, ya saba ma sunna. A ka'ida ta sunna mafarki baya cikin hanyoyi na ɗaukan shari'a. Wato mafarki bai cikin hanyoyi na kayi ko ka bari, sai idan cewa da aka yi kayi ko ka bari ya dace da yadda hadisi ya taho mana da shi, bai saba masa ba. Amma idan ya zama kayi mafarki kayi wani abu, sai ya zama abin da aka ce kayin a sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam an ce kar kai, a mafarki kuma an ce kai, kaga kenan wannan mafarki ya zama to shi ne ba za ka yi aiki da shi ba. Don haka mafarki baya cikin hanyoyi na ɗaukar shari'a. Wannan ita ce aqidar Ahlus sunna wal jama'a baki ɗaya. Yana cikin kitabur Rawda, mujallad na 7, shafi na 16. Haka Sharhun Nawawi na al-Imam Muslim wanda ya sahihu Muslim, ka duba juz'in farko shafi na 105. Mafarki baya cikin hanyar ɗaukar shari'a. Duk wanda ya ce na yi mafarki na ga manzon Allah ya bani salati, wannan mutum ya yi ƙarya. Manzon Allah ba zai taɓa ware wani mutum ya masa kyauta ya bar sauran al'ummarsa waɗanda musamman ma ya zamani da su ba. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam kafin ya bar duniya Allah ya saukar mana da Alqur'ani: al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati. Idan akwai wata ni'ima, to fa ni'imar nan an gama cika ta lokacin manzon Allah yana da rai. Da dai a ce wannan abin ni'ima ce, da kuma manzon Allah ya sanar da shi, an sanar da shi tun a lokacin yana da rai. Allah ya sa mu gani. Wannan ya ce ya yi su'udda baka, ya ce wa matarsa ganki kaman mamana. Ina nufin wurin tsufa kenan, wato ta tsufa kamar gyatu mashi. Shin yayi zihari? Kamanta mace ta sashin halittanta ta wajen magana tsakanin miji da mata baya zama zihari, duk da cewa haramun ne, saboda babu kyau ya zama to kana kwatanta matarka da gyatumarka ala kulli hali. Wannan ya ce ina ingancin tara mutane don raɗin suna in mutum ya samu karuwa na haihuwa kenan? Wannan al'ada ce, ba shi da asali da sunnar Manzon Allah, duk da cewa babu laifi dan mutum ya tara mutane yayi walima Saboda an masa haihuwa. Dafa abinci a ci wannan ka zuwa Majmu'u Fatawa, mujallad 32, shafin 206, haka Fatawar Lajna, mujallad na 11, shafin 443. Mai tambaya ne ya ce uwata na neman addu'a a wurin ƴan uwa musulmai. To Allah madaukake biya mata bukatunta na alkhairi da sauran ƴan uwa baki ɗaya. Wannan ce ya hukuncin mutum mai bid'a, ana iya bin sa sallah? Na'am, ana iya bin mai bid'a a limancinsa bisa ka'ida in bid'ar da yake yi din, tunda ka san cewa limamin mai bid'a ne, kaga kenan ka san bid'ar da yake yi. To bid'an da yake yi din tana ƙarƙashin wani babi, saboda bid'a kashi biyu ne: akwai bid'a da take kafurta mutum, akwai bid'a da ba ta kafurta mutum. Idan bid'ar da limamin yake yi ba ta kafirta mutum, halal ne ka bi shi a sallah. Idan bid'ar da limamin yake yi tana kafirta mutum, to lazim wannan mutumin kafiri ne. Ya za a yi ka limancin wanda ya kafurta? Ka duba Fatawar Lajnat Da'ima, mujallal na 7, shafin 366, zaka ga amsa. Menene dangantakar Muhammad sallallahu alaihi wasallam da Annabi Isa alaihi salam? Saboda ga mun yi bayani, dukkan su annabawa ne, kuma dukkan su sun zo a ƙarshe. Annabi Isa alaihi salam shine manzo a ƙarshe daga cikin zuriyar Banu Isra'il, annabawan da Allah ya turo. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi ko shine annabin ƙarshe karkaf duka annabawa da manzanni, babu wani annabi da zai zo bayan sa. Tsakanin Annabi Isa da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam an samu shekara 551. Wasu malaman tarihi suna cewa shekaru 600 ne cif cif. Ka duba Tarihu Tabari, mujalladi na farko, shafin 496. Wannan shine takaitaccen abin da za a faɗa ma abin da yake da tsakanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da kuma Annabi Isa alaihi salam. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب.